Mata ajiyar Allah, suna da baiwa da yawa Allah ya ba su, ba za su gazawa ba mata. Mata ajiyar Allah, suna da baiwa da yawa Allah ya ba su.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na Tauraruwa daga gidan talabijin mallakar jihar Zamfara, wato ZTV. Shirin da ke zakulo muku taurarinmu da suka yi suna a faɗin jihar Zamfara da kuma ma ƙasa baki ɗaya. A yau ina tare da tauraronmu wadda za ku ji sunanta da kuma takaitaccen tarihinta daga bakinta. Malama, barka da zuwa wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, takaitaccen tarihi na, ni sunana Khadijat Maharazu Ishaqa. An haihe ni a garin Gusau shekaru da sun ka gabata masu yawa. Mahaifiyata sunanta Aisha Musa, mahaifina sunan shi Maharazu Ishaq. Ni yaya ce gidanmu gabaki ɗaya, mu 20 da wani abu, uku ko huɗu ko biyar ne a kan.
Masha Allah.
A halin yanzu na yi karatu firamare a lokacin na Birnin Ruwa Primary School, wadda take Birnin Ruwa Model Primary yanzu. Na ƙare, na tahi makaranta na fara da nan WATC, yanzu Jigas. A Allah da iko ne muka ƙara karatun JLC lokacin ana 6334 system ya fara, mu ne second batch, muka ci jarabawa science, sai muka ce GGC Sokoto.
Masha Allah.
Bayan mun ƙare, Allah da iko ne a muka sami sponsorship zuwa Germany domin mu yi karatu na medicine.
Masha
Cikin yadda Ubangiji, komi muƙaddari ne, sai ina cikin waɗanda ba su samu tafiyar ba lokacin Malam Yahaya Abdulkarim ne gwamnan Sokoto.
Allahu Akbar.
To shi kenan, sai gashi sai daga baya shi kan shi karan karatun na dai boko, sai daga baya an ka yi da yin shi, ana cikin yin shi kuma na yi NCE, na yi mataki na digiri, kuma yanzu ina cikin process na masters degree a fannin kimiyyar ɗan adam, wato biology. Sa'ilin na yanzu ni ce HOD biology department a makarantar da nake karantarwa nan, Ɗan Turai Government Day Secondary School, Gusau.
Masha Allah, malama. A mai sauraro ya ji takaitaccen tarihinki. Kun yi gwagwarmaya sosai, ba ma karama ba, kuma ba tun yau aka fara ba. Mai sauraro zai so ya ji a yanzun wani irin mataki kike na ɓangaren sana'a ko ɓangaren yanayin aiki, duk da ke ce yanzu kina matakin HOD. To, ɓangaren sana'a ko ana ɗan an taɓo da ita?
To, ɓangaren sana'a ana ɗan tattaɓawa, kasancewar dokar ƙasa bata ba ma'aikacin gwamnati ya yi sana'a ba gadan-gadan, sai noma da kiwo. To, wannan ne inda na ɗan hi karkatawa da kuma sarrafa abin gona. Muna busar da tafarnuwa, muna processing kori, kuma shi ma noman Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarce ni cikin samun kaina cikin ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Zamfara, manoma mata.
Masha Allah.
Kuma ni ce sakatariya ta wannan ƙungiya. To, sai ya kasance ana son a yi orienting ɗinmu mu kama noma, wanda a yanzu magana gada aka yi, muna nan muna ta aiki ba kama hannun yaro na ganin cewa a ta yi huɗar gona, a yi shuka, insha Allah.
Masha Allah. To, ga ki malama wanda jihar Zamfara sun sani. Ko ya za kike haɗa yanayin karantarwa ta Islamiyya da kuma karantarwa ta boko, ya kike gwamaza su?
To, na
A matsayinki na mata aure kuma mai iyali.
To, ita dai rayuwa daman haka nan taka tahiya, gwagwarmaya ce. Kuma a karatu na Islamiyya shi kamar neman lahira ce, aiki na gwamnati neman duniya ce. To, haka nan ake yi. Kuma ga iyali, ina da 'ya'yana guda shidda, maza biyu, maza huɗu, mata biyu.
Masha Allah.
Ƙaramin yaro na shine zai ƙarewa a sakandare baɗi.
'Yan uwan shi duk suna matakin jami'a.
Masha Allah.
Amma a haka nan insha Allahu ana nan ba a fasa ba. In lokacin damar karatun Islamiyya ta yi, sai a yi. Damar karatun boko kuma, wanda shine aiki da ka ansa albashi, shi kuma sai ka yi.
A mai sauraro ya ji cewa karatunki duk kina a gidan miji kika yi shi. Mai sauraro zai so ya san wace gwagwarmaya aka sha ɓangaren karatun. Ya kika yi da karatu kuma da zamantakewa aure, ga mai gida ga iyali?
To, farko determination a shi. In mutum ya ƙullata ga zuciya, ya ƙudurta ga zuciyar shi zai yi, to zai yi.
Ƙudurta.
Daman ko ba komai, Allah Subhanahu wata'ala ya mana ni'ima ta iya ɗauke abu. To kin ga ko bayan shekaru memory bai yi rauni ba, tunda har medicine ne an ka bamu. Kin ga kana kwatanta cewa kana cikin category ɗin yaran da are talented ga wancan. To kahin memory ɗin ya ruɓe, sai kuma an ka koma makaranta. To kin ga sai ba a ɗauko wancan a matsayin medicine ɗin ba, saboda shekaru sun tafi, sai an ka tsaya ga sciences dai masu sauƙi. Kuma daga ciki ban ɗauki chemistry ba ko physics, duk da cewa ina da gwanewa gwargwado a lokacin A kansu kowanne.
Kina da ilimi akan shi.
Amma dai kowancan ɗin guda biyu sun ɗan hi nauyi, tun da lissahi da sauransu na ciki, sai an ka bauɗe an ka koma kimiyyar ɗan adam. Aƙalla dai an ka ce kada a mutu ba a shura ba. To shi a dalili. Abokan karatu na yawanci suna nan a UDUTH, manyan likitoci ne waɗanda aka bamu.
Ko za ki ɗan iya faɗa ma mai saurare kaɗan daga cikinsu?
Daga ciki akwai Dr. Lare Tambuwal.
Masha Allah.
Lare Tambuwal ina ma gabanta da shekara guda.
Masha Allah.
Su Dr. su Professor Bilkisu Abdullahi Shinkafi.
Masha Allah.
Su ne duka waɗanda an kai karatun tare. A ƙaddarta Ubangiji mu a sai karatun ya mu baya, har yanzu ba mu gama ba.
Ko yanzu alhamdulillah.
Su ga su ko yanzu alhamdulillahi, muna gode ma Allah.
Gaskiya.
To shine.
Wani kira zaki ga mata, 'yan uwanmu mata waɗanda suka ga idan sun yi aure kama karatu sun ƙare shi? Sai ki ga mata mafi yawancin, duk da dai yanzu an ɗan waye, amma mafi yawanci su kamar nauyin ya musu yawa, ba za su iya koma makaranta. Wani shawarwari zaki ba su?
Yauwa, kamar da yadda nace karon farko, abu ƙudurtawa ce. Idan ka ƙudurta ma zuciyarka za ka yi abu. Ni ƙilan har da wancan ƙyacewar ta an ban samu wannan dama ba.
Da baki samu ba Dama sai ta
Kuma ina ta kallon dama dai ta zo, dama ta zo, dama ta zo. Sai gashi Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddarta gaɓar da zan yin samun karatun, kuma gaɓar ce shekaru, gaɓar ce zan tafi aikin hajji.
Allah sarki.
Da yake shi arziki na Allah ne, yana bayar da shi duk inda ya so, sai ya albarkace ni ga karatuna ta ɓangaren addini.
Masha Allah.
Sai gashi ni malama ce a waccan gwamnati ta Yariman Bakura. Na zauna tare da iyali na ina karantar da su. To shekarar zan tafi aikin hajji, shekarar na samu admission.
Masha Allah.
Na dai na dawo kuma na haka dai an kai ta yi, an ka ƙara karatu, an ƙara NCE, Biology Integrated Science an ka ƙare.
Aka ta gwagwarmaya, ta gwagwarmaya, eh. Masha Allah.
Sannan aka koma aka yi degree biology, a BSc Biology.
Masha Allah.
BSc at Biology.
To gashi wannan gidan TV namu ya fara. Me zaki ce dangane da wannan gidan TV namu?
To fatar da zan yi ma wannan gidan TV mai albarka shine Allah shi taimaka. Na san da cewa can baya an taɓa farawa, kuma ina cikin waɗanda sun ka fara pioneering activities wurin.
Ƙwarai, haka ne. Haka ne.
Kuma da ya yi shiru kuma shi kenan, kuma yanzu Subhanahu wata'ala ya ƙaddarta zai caccaɓo ya taso. To aiki gaban shi sosai na wayar da kan al'umma game da manuhohin gwamnati.
Masha Allah.
Ita gwamnati, biyayya ga gwamnati ibada ce.
Ƙwarai.
A wannan gidan gwamnati abin da zai yi shine ya mai da hankali duk wasu developmental activities, abubuwa duk da an kai na ci gaban jiha, to shi kasance ya zaƙulo su.
Ya zaƙulo su.
Yawwa. Sannan kuma ya lura da inda duk aka buƙatar Gwamnati ta gani, ta gyara, kuma ya mai da hankali ya yi wannan, kada a yi ruwa-ruwa a ƙyale gwamnati bata san wani abu na
abin da ke faruwa ba, gaskiya.
A ruhe gwamnati ta cutu, domin ita gwamnati duk in an ci nasara ita ce, in kuma an hwaɗe ita ce.
Haka ne.
To babban aikin da wannan gida zai yi shine na ganin cewa duk har abubuwan ci gaban jihar Zamfara waɗanda suke faruwa a halin yanzu ya fitar da su, ya nuna ma al'umma. Domin su al'umma yawanci kawayen watsa labarai su ne abokan hulɗarsu na gane mai faruwa, mai bai faruwa. Da har da Yawa, idon gwamnati Ga al'umma.
Idon gwamnati ne dama. da al'umma.
To wannan hitarwa a sanar da al'umma zai tabbatar ma samun gwamnati da pass mark lokacin da za a dawo a zauna a ƙirga a kashin cikin shekara 4 menene a ci gaban da an ka samu, sannan ina tasgaro yake, ina ne ya kamata a gyara. Wannan kenan.
Ƙarshe malama, me fatan ki?
Fata ta ga gidan rediyon Zamfara Television, Zamfara State Television, a fata ce ta alkhairi da ƙaruwar arziki da haɓakar da ƙaruwar talented masu zaƙulo abun ga gwaraza masu yaɗa labarai kamar ku da sauransu, wayanda ku in kun tashi mai da fari baki sai ku wanke shi tattatattas ya koma tas. To haka nan nake maku fata ta alheri, Allah ya taimaka, kuma mu a shirye muke ga duk wasu abubuwan da za su zamo na ilmantarwa ga al'umma. Idan an tuntuɓe mu an ce mu taho, shirye muke mu ma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a abun nan. Zan tun a wannan zan yi request na tafsiri insha Allahu.
Masha Allah.
Baɗi in lokaci yayi a sa da matan mu waɗanda suke malamai ne masu tafsir a gidan talabijin ɗinku domin a haska su su masu abin nan.
Insha Insha Masha Allah, insha Allah malama, muna godiya sosai.
To masha Allah.
A mai sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Kun ji da yadda muka tattauna da wannan tauraron tamu ta yau, Malama Hadiza Maharazu. Da fatar mata kun ji irin gwagwarmaya da mata suke yan uwanku. Har yanzu akwai sauran lokaci. Ku biyo mu a wani sabon shirin domin ku ga tauraron mu ta gaba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na Tauraruwa wanda yake fito muku daga gidan talabijin mallakar jihar Zamfara, wato ZTV, tare da ni Jamila Musa Kano nake cewa assalamu alaikum.
Allah shi ke da